Haka siddan 'yan siyasa suka haɗa kai da jami'an tsaro na 'yan sanda a ƙarƙashin shugabancin Hafiz Ringim aka kama ni. Su sun san ƙarya ne, ban yi laifin ba, ni na san ƙarya ne, su yaransu kowa ya san ƙarya ne. Amma a lokacin me suke tsammani? Shine abin da na faɗa muku. Sun san ni ɗan boko ne. Daga cikin 'yan siyasan da suka sa a kama na hashi Hafiz Ringim kaf, babu wanda ya karatun boko zalla irin wanda ne. Su sun san haka ne, amma tun da sun san cewa ina harka addini, sai suka ɗauka ba gidaje ne, in an kama shi almajiran shi za su fito. Kurkukun Kaduna kewaye ta aka yi da makamai, tankokin yaƙi da sojoji. Garin nan cika shi suka yi da sojoji. Da muka tashi sai suka ji ga yadda muka bullo wa abin. Na farko, we go to the media, aka yi ta rubuce-rubuce a jaridu, aka yi ta rubuce-rubuce a intanet, aka yi ta hira da 'yan jaridu iri-iri. Kaji mataki na farko. Mataki na biyu, aka maka su a kotu. Kafin kwana 2 fa sai gashi kuma kowa yana cewa shi fa ba shi ba ne, kowa yana cewa wallahi shi ba hannun shi. Sai aka ce, to waye ya yi? Ko kun fahimta? Sai ga shugaban jami'an tsaron nasu na Kaduna ya same ni yana cewa wai ana so za a sake ni, amma don Allah ana roƙon in janye daga kotu. Sai na ce a'a, da in janye kotu dan ɗauki al'adar kakannina, ni ba Fulatanin daji ne jama'a, Bararo ne ni. Shine mu an taɓa mu zuwa muke mai mutum sanda, sai mun kashe shi, kuma sai mun kashe duk dangin shi. Haka asalin kakanninmu suka gada. To amma saboda mu musulmi ne, yanzu ba za mu bi wannan al'adar ba, kuma saboda mu 'yan boko ne, to ba za mu yi wannan ɗabi'ar ba. So da in dawo Albani Bararo in ɗauki wannan al'adar ta Fulani, da a ci gaba da magana a kotu, wacce ta fi muku sauƙi? Don dole sai an yi ɗayan biyu. Suka ce a gwamma a ci gaba da magana a kotu. Na ceto abin ya yi musu takaici. Ba a yi kwana kaɗan ba sai gashi an yi ruling cewa abin da suka yi zalunci ne, don haka dole za su biya ni naira miliyan 1. Ba inda ba su kai ba don kar su biya naira miliyan 1 nan, don in suka biya naira miliyan 1 nan, to implication ne sun amshi sun yi laifi kenan, kuma har sun biya diya. Dole suka biya miliyan 1 nan. Lauyoyi suka kawo min, na ce ku ci, ba a zo wadda ni zan ci ba tukuna, ba a zo wadda zan ci ba. Miliyan 1 ni te min kaɗan. Na ce ku ci wannan. Suka ce eh. Na ce ƙwarai da gaske ku ci, ku je ku sake bincika lauyancinku, a je a sake dubo abubuwa, akwai sauran magana. Wannan an yi fundamental ne. Sannan deformation of character, zubar da mutunci, a yi maka ƙarya, a yi maka ƙage, haka siddan. Yanzu abin da muke ciki kenan. Duk wanda kake tunani a Najeriya za su iya zuwa su roƙe shi don girman Allah in janye maganan nan a zo a yi sulhu, ko nawa nake so za a bani. Sun yi haka, sun zo makarantar na ya fa ƙirga, sun zo gidana. Duk wanda baka tunani a Najeriya ya bugo min waya yana roƙona. Sun ce a'a, ai cewa aka yi democracy is the rule of law. To kaji, yanzu ni ɗin Albani kuma nake hujja da maganganun Bature. Kaga ashe ina son in yi crushing nasu ne with their own philosophy. Sai in ce ai an ce demokuraɗiyya aiki da doka ce. Eh, sai na ce to yanzu da in bayyana a Bafulatani na mugu mai kashe mutane da in bayyana a mai bin doka, wanne ya fi? Sai a ce mai bin doka. Sai in ce ku bari doka ta aiki, in doka ta ce ba da gaskiya shikenan. Sai aka ce ai wannan is a clear business. Lauyoyi Inyamurai da Yarabawa daga Lagos zuwa suke wurina don Allah in saka su a cikin wannan, don sun ga wannan dafaffen nama ne, yankan liman, ci kawai ya rage. Kun ga anan gwamna ne ya kaskanta, shugaban 'yan sanda ya kaskanta, shugabannin jami'an tsaro duk sun kaskanta, suna aikowa ana roƙon arziki, manyan masu sarauta. Shin mu yi haka mu yi maganin su shi ya fi, ko kuwa mu yi Allah ya isa, gobe su ce su sake daƙile mu, jibi ma Allah ya isa za mu yi, har mu waye gari ba mu da damar mu yi ibada?
Har mu waye gari ba mu da damar mu yi wa'azi. An fahimci wannan? To amma haka da aka bullo musu fa, to shine ana amfani da makamin hannunsu ne sai a yi maganinsu. Saboda haka ba imani muka yi da waɗannan dokokin ba, amma yanayi ne ya kai muke lankwasuwa zuwa ga hakan ɗin. Muna sallar Juma'a a nan, me ya haɗa mu da Sarkin Zazzau? Wannan wurin ba a ƙarƙashin masarautar Zazzau yake ba, a ƙarƙashin gwamnatin Najeriya yake. Wannan wurin ba a ƙarƙashin masarautar Zazzau yake ba, a ƙarƙashin gwamnatin Najeriya yake. Da za mu gina wannan wurin, ba mu siya a ƙarƙashin masarautar Zazzau ba. Babu sa hannun sarki, babu na mai anguwa, babu na dagaci, sa hannun gwamna ne. Gwamna wane iri? Democratically elected governor, gwamnan da aka zaɓe shi ta hanyar demokuraɗiyya. Kenan wannan wurin babu ruwan Sarkin Zazzau da shi, babu ruwan hakimin Tukur-Tukur da shi, babu ruwan mai anguwar Gaskiya, babu ruwansu da shi, ba su da alaƙa da wurin ko ta kusa ko ta nesa. In muka ga dama za mu gina makaranta, za mu iya gina masallaci, za mu iya gina coci, za mu iya gina otal, saboda nan Najeriya ce, nan ba masarautar Zazzau ba ce. Nan Najeriya ce, tana ƙarƙashin Najeriya ne. Babu wata aba a cikin doka, constitution na ƙasa, babu wata aba mai suna masarauta, babu ita. Muka zo muna sallar mu, mu yi ƙarfe 8 ta Juma'a, mu yi ƙarfe 9, mu yi ƙarfe 10, mu yi 11, mu yi 12, mu yi ƙarfe 1, mu yi ƙarfe 2, wata ran ma ƙarfe 3. Ba ruwan kowa da mu. Idan kai malami ne, ka zo nan, littattafai ne muke kewaye da su, ka zo ka ce mun ji kuna yin abin da ba mu sani ba, ina dalilin ku? Mu buɗe mu karanta maka. Idan kai ba malami ba ne, kaga kai harkar bata shafe ka ba. In kaga abin ya maka kai, in kaga abin bai maka ba fa, babu ruwanka. Moreover, shi wannan wurin ma wani daɗin gushi, makaranta ce ta boko mai suna Albani Science Academy, wadda tana da rijista da gwamnatin tarayyar Najeriya, ma'aikatar ilimi, da gwamnatin jihar Kaduna, ma'aikatar ilimi. A duk rijistar da aka yi, babu inda aka yi ta kusa ko ta nesa ko ina da wani mai sarauta sam, saboda ni da na gina wurin ban yi imani da wata sarautar gargajiya ba ko kaɗan. Abin da ne imani da ita shine gwamnatin Najeriya. Ban yi imani cewa akwai wata masarauta ba kaf a duniya. Abin da ne imani da ita ce gwamnati wadda ta haɗu under a constitution. So amma duk wata masarauta mai suna gargajiya ban yarda da ita ba. To amma kuma on the other side, dattawa ne suka haife ni, saboda haka ina da regard, ina da mutunta dattawa. Don haka sai aka ce sarki ya aiko yana nema na, sai na ce a'a, saboda neman yana da alaƙa da wannan wuri a rubuto. Aka rubuto kuwa muka je. Da muka je, sarki ya nemi mu yi bayani, muka yi bayani, malaman shi ya sa su suka yi bayani. Daga nan kuma aka hana mu mu ci gaba da bayani. Sai ga sarki yana barazana wai ga jami'an tsaro. Sai ne dariya. Dariyar da ne ita ce, sarki ba shi da iko da 'yan ɗan sanda ko ƙwaya ɗaya. So me yake nufi? In an sake yin sallar Juma'a ƙarfe 9 ko 10 zai turo 'yan sanda? Sarki fadawa yake da su masu jan riga, ba shi da 'yan sanda, ba shi da sojoji. Shi yasa muka zo muka ci gaba da sallar mu, muga sarki zai turo 'yan sanda, muga su 'yan sandan mahaukata ne. A yanzu muna kotu da su akan wata jiƙaƙƙiya, suna ta aikowa nan suna roƙon arziki, za su sake shiga rikici da mu? To kaga wannan yanzu su 'yan sanda sun ba da shi kenan. To mu kuma fa sai muka ce ba za mu bar wannan maganar ba. Don haka yanzu haka mun shirya za mu kai Sarkin Zazzau ƙara da shi da majalisar shi, mu kai su kotu. To kaga yanzu sun zube. Yanzu ku dube mu, su wane ne? Innana la shirzimatun qalilun. Yan wasu tsirarun matasa ne, amma ka dubi fada irin tasu da ta kafi ɗarurukan shekaru, amma saboda sun saka kansu akan abin da ba ruwansu. Yanzu kai yin sallar da aka dawo ana yi bai kunyata su ba? Ya kunyata su, dan ya nuna ba su isa ba, dan da sun isa da sun hana. Sai gashi an dawo ana sallah.
In muka ga dama yanzu sai mu mai da wurin coci. In muka ga dama, Sarkin Zazzau bai isa ba, don he is not a custodian to any religion. Ba a naɗa shi ya zama shine wakilin wani addini ba. Sarkin Zazzau yana ina aka fitar da filin coci a nan anguwar? Filin coci bai iya securing ba. Ina hakiman shi? Ina masu anguwanni? Namadi yana gwamna aka fitar da wannan fili na coci, bai iya kuɓutar da wannan wuri daga cocin ta faru ba. Yakowa ya zo yana mulki, a cikin kwana 4 ya ɗauka ya ba Kiristoci filin cewar su yi coci. Wannan abun bara aka yi shi cikin watan azumi. Me ya faru? Ni ɗin Albani, ni ne na karɓi takarda a hannun Kiristocin, na sai ainihin filin na coci, na mallaka wa makarantar Darul Hadith. Da haka in ka ga mu ta lauya, sai ka ga Church of Deliveral Mantle Church, ma'ana coci coci kaza kaza, a ta nan a Sabon Gari ita aka ba, ta zo ta yi reshen ta anan. Ta yadda ta siyawa da Darul Hadisi Salafiya filinta na coci. Waɗanda suke ma'aikatar ƙasa da safayo, ai 'yan gidan sarautar ne, sai hankalinsu ya tashi, wai ni za a yi wa wayau. Wai sai aka ce wai in kawo takardar wai a canza min ta koma sunan Darul Hadisi. Sai na ce a'a, har abada haka za ta zama coci ta siyarwa da Darul Hadisi har ran da za a yi iza zulzilatul ardu zilzalaha akan ƙasar. Ga filin nan kowa yana gani, na kewaye shi ne mishi fence. To masarautar da bata iya hana a yi coci a ƙarƙashin mulkinta ba, masarautar da bata isa ta hana Kiristoci su ɗauki fili a cikin inda take da'awar cewa masarautar ta ce a ɗauka a bayar a yi coci, wannan irin masarautar ce za ta ce za ta hana sallah? Ba su isa su hana a yi coci ba. 1914 Sarkin Zazzau Alu Dan Sidi ai ya hana a yi coci saboda ƙarfin mulki. Shi ya ja har yau ba iya yin coci a cikin ganuwar ba. Ko da aka cire shi, cocin ba ta yiwu a cikin ganuwa ba. Ita ce ga ta can kana ganinta a jikin Kufaina inda ake kira Wusasa. Saboda ƙarfin sarauta 1914. A yanzu duk inda ka ga dama za ka yi coci, za ka yi, ba wata doka wadda ta hana. To masarautun suna ina? Ba su isa su hana a yi coci ba? Su ne za su iya hana a yi sallar Juma'a? To amma tsogala ce, saboda in aka ce yau musu Albani mun ɗauki makami muna faɗa da gwamnati, to daga cikin waɗanda za su ci moriyar faɗan akwai sarakunan gargajiya. In an fitar da abin da za a kashe na security, za a rinka yankewa ana kai musu. To amma alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya sa mu musulmi ne, kuma mun gode wa Allah da ya sa mun yi karatun bokon da zai iya ɗora mu akan mu san cewa legally ya za a iya handling ɗinsu. Don haka yanzu sun yi tsumu-tsumu, sallar Juma'a ga ta ana yi, sun kunyata. Sannan kuma lokacin da media, jaridu da sauransu za su ɗauka cewa an kai su ƙara, ina ruwanku da waɗannan? Me yasa ga coci nan ba ku hana ta ba? Yanzu Oba na Benin shi yake determining ƙarfe nawa za a yi service a coci? Obi na gari kaza na Inyamurai, Igwe na ƙasa kaza na Inyamurai, shi yake cewa ƙarfe kaza za a ibada? Ba shi yake cewa ba. In kun ce ku sarakunan musulunci ne, mu gan ku kuna gina musulmi masallatai da makarantu, to a lokacin sai ku ce kun gina masallaci da makaranta, don haka ƙarfe kaza za a yi. Amma talaka Albani, ɗan talaka Adamu, jikan talaka Musa, tattaɓa kunnen talaka Abubakar, duk gidanmu talakawa ne, ba mu da sarauta, ya samo kuɗi ya zo ya gina, wani kuma ya ce a wai ƙarfe kaza yake so a yi. Hawa. Idan kana son haka, kwance tsimman da ke kanka, ka shigo PDP ko CPC ko wacece a zaɓe ka democratically. To.
To sai ka iya juya tsarin mulki, ka iya canzawa, sai ka ce to a dokar tsarin mulki sallar Juma'a ta koma ƙarfe 2. To duk wanda ya saba maka shine ya saba. To kun ji. To yanzu ku duba, gashi muna zaune muna karatunmu, su kuma suna can sun kunyata. Sannan yanzu kullum gari ya waye fargaba suke, yaron nan zai buga a jaridu garam a ji cewa ya kai mai martabawa na ƙara. Yanzu sun zube kenan. Of course, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Hatta amsa kira da muka yi, wallahi mun amsa ne don me? Domin mutunta dattawa. In ba haka ba, kiran da police station za su yi maka, local police station, ya fi kiran da waɗannan za su yi maka, don wancan kiran ba shi a doka, ba shi a doka. So wannan shi ne. Don haka matasa, duk wanda aka taba shi, ku yi haƙuri, kar ku ɗauki makami. Idan ba ku san yadda za ku yi ba, ku zo mu gaya muku, sai a zauna da lauyoyi masana shari'a, sai su ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Sai ka ji an yi maganin kowa. Ba ka ganin fitinannen tsohon soja irin Zamani Lekwot? Talakawa ne da suka haɗa kai suka kai shi kotu. Baka ji an yi ruling ba, ya ji kunya, ya je ya mamaye gonakin mutane a can hanyar Jere, hanyar Abuja? Baka ji an kore shi ba? Waɗannan talakawan musulmi ne, ba imani suka yi da wannan kotun ba, sai dan ya zama wannan ita ce hanya mafi sauƙi da yanzu za su yi amfani da ita. Idan suka ce ba za su yi amfani da ita ba, ɗayan abu biyu za su yi: ko dai su yi Allah ya isa. To Allah ya isan nan kuma ina son ka gane duk wani azzalimi irin ta yake so. In ba haka ba fa, a ɗauki makami. To duk wani azzalimi yanzu so yake ku ɗauki makami domin ya halatta jininku, sannan kuma ya samu damar diverting ɗin kuɗin developmental projects into security. Iyakarta kenan. Amma yanzu kun ga haka, to ana ɗaure su ne da jijiyar jikinsu. Bahaushe ya ce ko da ruwan sanyi ana dafa mutum. Shine abin da yake faruwa. Na kada wani matashi ya ɗauki mataki na cewa bari ka ɗauki makami. Duk abin da aka yi maka, komai ƙanƙanta shi, kuma in zuciyarka bata yafe ba, kakka ce ka yafe, domin a shar'ance ba a yadda bakinka ya ce ya yafe zuciyarka bata yafe ba. Shine zai sa daga baya ka je ka yi wani abu na ta'addanci. Kuma kun ji Allah ya ce in kai haka laifi na kanka. Saboda haka ka yafe, ka yafe, eh to shikenan. Baka yafe ba, eh to baka yafe ba, to shikenan, sai ka je sai a bi maka kadinka. Manta da cewa 'yan sandan ƙasan sun lalace, akwai gyararru. Manta da cewa kotunan ƙasar sun lalace, akwai gyararru. Manta da cewa ba za a yi maka adalci ba, ku ci gaba da yi, za a yi muku. Ku dubi abin da Yarabawa suka yi wa kansu. Ba danna mulki kuka yi a arewa kuka ce ku kaɗai ne za ku yi mulki ba? Da Yarabawa suka yi ta rubuce-rubuce da suka fitine ku da surutai, ba dole kuka ɗauko kuka ba su ba? Amma ta da yaƙi suka tayar irin na Inyamurai fa, da tuni an yi crushing ɗinsu kuma an ture su gefe guda cewa ba za su sake tsayawa takara ba. Saboda haka ina so ka gane, a cikin makircin da mai makirci zai maka, ta haka za ka iya maganin shi. Na haka matasa, in kun ji mu abu ya faru mun ce a je wurin 'yan sanda ko a tafi kotu, ana so a dafa su ne da ruwan jikinsu. Shine ba dai abin da kuka ce ba kenan, eh to ga doka an kawo muku. To sai ga kuma ana ta mutsu mutsu, ana ta mutsu mutsu. Kai abin da yake damun ka, za a yi delay, za a ƙi yin shari'ar da wuri, za a yi kaza. A'a, akwai matakai. Dama ai yana daga cikin abin da suke su amfani da shi kuma anan shine sanin cewa ɗan arewa ba shi da naci wajen bin shari'a. Amma an manta cewa cikin 'yan arewa akwai Bafulatani. Bafulatani dama kuɗin shi a shari'a da asibiti suke karewa. In baka san wannan ba, to ka bincika. Shari'a, asibiti ta yi da yawa shine in an zo biki, amma mafi yawancin Bafulatani kuɗin shi suna karewa a shari'a. Saboda haka jama'a musulmi kun ji. Don haka kowane matashi ya kwantar da hankalin shi. Kar ka taɓa ɗaukar makami akan wani ɗan uwanka mutum ɗaya, balle akan wata da ta kira kanta hukuma. Duk abin da aka yi maka, wallahi tallahi ka zo, akwai process ɗin da za mu bi, har Majalisar Ɗinkin Duniya za a iya kai maganarka. An yi haka a da, balle a yanzu ma.
So kowa ya kwantar da hankalin shi. Waɗannan azzaluman za a yi maganin su ne ta hanyar zaluncin nasu. Suna ji suna gani. Ba gashi yanzu muna wa'azin ba? A yadda muke wa'azin a da, sauyawa muka yi? Ba sauyawa muka yi ba. To amma me kake tunani da Allah kwasu zuwa ga wani abu wanda shine son zuciyarsu, da zama za su yi mana sharaɗi? Lokacin da the same ita majalisar Sarkin Zazzau da ƙungiyar Izala ta su Sani Yakubu suka haɗa kai suka karɓe wannan masallaci namu na Tudun Wada, me suka tsammaci za mu yi? Sun tsammaci wai za mu tada hankali ne. Matasan nan suka wakilta ni cewa in je in yi magana a madadinsu a wurin 'yan sanda. Na ce musu ni ba ɗan Tudun Wada ba ne. Allahu akbar! Dattijan nan da ya rasu yau, Alhaji Muhammadu Sahabi, Allah ya gafarta mishi, shi na buga waya kusan ƙarfe 3 na dare, tun ana landline. Na ce, "Alhaji, 'ya'yanku sun ce in wakilce su a wurin 'yan sanda. Ni ba dan Tudun Wada ba ne, ban san sunan layi ko ƙwaya biyu ba ma a lokacin a Tudun Wada. Me tarihin masallacin nan? Yaya jawabi yake?" Muka je aka zauna wurin 'yan sanda. Duk da gama maganganu sai na ce, "To ranka ya daɗe." Ya ce, "Eh, a madadin waɗanda suka turo ni, mu ba ma son rikici. Masallaci ake rikici akai? Eh, to mu ba ma so, mun haƙura da masallacin." Sai kuma hankalinsu ya tashi. Ya za ku ce kun haƙura? Na ce, "A'a, ai ba dole ba ne ko?" Aka ce eh. Na ce, "To mun haƙura." Shugaban Izala na Tudun Wada, Audi, me ya ce? Ya malam zai ce? Sai na ce, "Ɗakin uwata ne?" Sai na ce, "An gama magana?" Aka ce shikenan. Sai na tashi na tafi. Sai suka waye gari da masarautar da ƙungiyar Izala duk sai suka ga ba su da nauyi. To yanzu wannan masallaci, da abin da suka so, yaran nan su zo za su yi rikici, a turo jami'an tsaro su hallaka su. To malamin su ya ce ba sa so. To ba sa so, sun janye. Sai muka je muka kwashe komai namu. To yanzu ya za a yi? A kawo 'yan ɗariƙa, ga 'yan Izala can, a kawo wasu 'yan Izalan ne. To yanzu ya za a yi? Sai suka ce za su mai da wurin kemis. Shikenan, mu kuma sai muka ce mun sa ido, ran da duk suka mayar da shi kemis, sai mu je mu ɗauki hoton, sai mu rubuta duk duniyar jaridu a gani. Masarauta da ƙungiyar Izala gashi sun mai da masallaci ya zama kemis. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka har yanzu gashi nan sun bashi ya zama wurin da awaki suke mai. Ana nan sai wata dattijuwa daga cikin uwayenmu ta rasu, Allah ya mata rahama, ta zo ta ce ga wani wuri zai isa. Muka ce ya isa, muka ci gaba. Ana nan, yau ai dan halal ba shege ba ne. Sai wata uwar tamu sai ta sake cewa ga fili, 'ya'yan nan ku zo ku yi masallaci. Muka ce madalla. Muka zo aka yi masallaci. Ka gaya mun, yanzu muna sallan mu, muna karatuttukan mu cikin lumana. E, suwa kunya ta sha su, suwa tarihi ya aje sun rufe masallaci su. To me kuke tunani? Da lokacin mun ɗauki makami, da me har yanzu ana ɗauki ba daɗi, da an zubar da jinin da ranar lahira ba za mu iya ba. Amma kun ga ba rikici, kuma Allah ya sauya mana. A sanda aka yi wannan rikicin, ni da na gina wannan wurin ba ni da naira ɗaya a duk duniya. Daga baya Allah ya zo ya azurta ni da wannan. To me kuke tunani? Saboda haka matasa, ku yi haƙuri. Duk abin da aka yi muku ɗin, je ka gaya 'yan sanda cikin lumana, ka ce ga abin da aka yi, ka ɗauki rahoto. Je ka samu lauya, ga yadda aka yi, a bi maka magana, ka ce a bi maka haƙƙi. Idan aka yi son zuciya, sai ka ce wa lauya me ya kamata, sai a ce a yi appeal, sai a yi. Har nan da koyaushe ne in ka zo mutuwa, ka ce wa 'ya'yanka ku ci gaba da bin wannan shari'ar. Daga haka za ka ga ta gyaru. Duk wata ƙasa da ka sani, har Saudiya da take a yanzu ko shekarun baya da suka wuce, ita ma irin wannan zaluncin ake. Sai da aka samu wani shugaba da ya zo, da duk alhaji za a bi shi a kashe shi, a ƙwace guzurin shi. Wannan abun fa bai wuce shekara 200 ba. Alhazai za a bi ka a ƙwace guzurinka a cikin garin Makka. Sai wani mai sarauta ya zo ya ce, to shikenan, yanzu duk wani DPO wanda aka kashe ko aka zalunci wani alhaji a ƙarƙashin inda aikin shi yake, to a bakin ran shi, ba a bakin ofis ɗin shi ba, a bakin ran shi. Sai suka ɗauka kamar wasa ne. A aikin hajji ɗaya aka kashe DPOs guda uku. Shikenan, sai suka zage da aiki. Yanzu alhaji idan ya tafi aikin hajji, in aka munana mai koyaya ne, ka zo ka ga yadda 'yan sanda hankalinsu yake tashi. An taho da mu wata ran daga Makka, Muka zo nan bayan garin Madina, an tara alhazai, muka samu su Malam Ishaqa Yunus jingim, suka ce tun shekaran jiya suke a nan. Na ce a wallahi mu ba za mu yi awa 2 a nan ba. Ya ce ha ba lawal ya ka iya. Na ce a ha ba. Kawai sai na ɗaga waya. Sai suka ce a yaya? Sai aka ce, na ce a zan gaya wa sarki ne, ga gwamna, gwamna ya ba da lamba, buga. Sai aka ce a an tsaya da Allah. Kafin minti 30 motoci sun fara motsi. Na ce a democracy is the rule of law. To da hayaniya muka yi fa. So da haka matasa ku gane, duk wannan hayaniya da kuka ji ana yi a duniya, kar ta ba ku sha'awa, kar ku kawo mana ita Najeriya. Ku bar waɗannan shaiɗanin a daka su ta hanyar dokokin da suka ce na ƙarya, ku bar su. Ba da su ake aiki da American ba, a Rasha da Ingila da sauransu duk ba da su suke aiki ba, kuma ba da su ne suke hana waɗancan azzaluman zalunci ba. Amma kuna da gaggawa ne, kuna da ci da zuci. Ku yi haƙuri, insha Allahu ta'ala ƙasa za ta gyaru.